Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga taskar Gidan Magani Herbal Center. Wannan ciyawar da kuke gani sunanta dayi. Wasu suna kiranta da suna ƙayar raƙumi. Na sha yin bayani a kanta da faɗin fa'idodinta da amfaninta a wajen mutane. Amma sabida tsabar amfaninta take da shi, duk sanda za a faɗa sai dai a faɗi iya abin da ya sawwaƙa, ba dai a ce an faɗi gabaki ɗaya fa'idodinta ba. Wannan dayi da kuke gani ba ta da wani wahalar samu. Nan ɗin nan bayan gidana ne, kwata-kwata ba ta da wata wahalar samu, ko ina ga ta nan baja-baja. Ciyawa ce da ba a samunta a kowane lokaci sai bayan damuna. Takan ɗan fara tsiro kaɗan a ƙarshe-ƙarshen damuna, amma daga lokacin da aka ce an gama ruwa, an cire amfanin gona gabaki ɗaya, gona ba komai, sannan take fitowa ta yawa kamar haka. Nan gonar shinkafa ce, an gama kwashe shinkafar gabaki ɗaya, kun gani? Gonar shinkafa ce, sai da aka gama cire shinkafar ita kuma sannan ta fito take ‘'ya'yanta. Tana da fa'idodi da yawa. Daga cikin manyan fa'idodin da take da shi, mutane masu fama da matsala ta iska ko kuma sihiri, akan ɗibi wannan ƙaya a shanya ta ta bushe, amma in ana son ta daku ta daɗin rai, kafin ta bushe ana son a fara daddatsa ta haka da ɗan almakashi ko a sassara ta ta gutsi-gutsi, sannan a shanya ta ta bushe. In ta bushe sai a nemo sassaƙen kuka tare da kashin raƙumi, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. Shi kenan, wanda yake fama da matsalar iska, matsalar shaiɗanu ko matsalar sihiri ko kuma al'amura masu alaƙa da maita, sai a riƙa turara wannan magani. Yana da matuƙar tasiri sosai akan waɗannan abubuwa guda uku da na faɗa. Har kullum ni ne Kabiru Ishaq, Gidan Magani Herbal Center. Assalamu alaikum.